Wa barakatuhu, Sheikh Junaid.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sarki zaki.
Na'am, Sheikh Junaid.
Sarki zaki, da fatan kun yi ni lafiya, a kiyaye himma.
Muna amsawa, muna amsawa. Ya gida, ya barkanmu da watan Maulidi.
To Allah Ubangiji karɓi ibadun mu gaba ɗaya.
Amin, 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 amin ya rabbi.
To ni na shigo cikin karatun ku duk da cewa ban saurari abubuwan da aka yi ba. Na dai saurari dan wani ɓangare ne. To sai na so na yi ta'aliki a kai, ta'alikin da bai shige ƙwaya biyu ba, inda ina ga ba zan shige minti 3 ko minti 4 ba. Wanda a ciki A ciki zan burka tsokaci na.
Malam Junaidu, kafin kai magana. Malam Junaidu.
Na'am.
Kafin kai magana, ina ganin yana da kyau da ka saurari karatun da muka yi tun daga farko har ƙarshe. Ɗaya kenan. Abu na biyu, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Eh, akan abin da zan yi magana na saurara.
Abu na biyu, magana muka yi, na faɗi cewa maudu'in da muke tattauna, abu guda da na kawo daga ƙarshe, cewa Shehu Ibrahim ya faɗa ce ina ka yi haƙuri.
Abuwa, tsoron me kake ji?
Ka yi haƙuri ba.
Da ka tsaya ka ji abin da na fara da shi. Ai kai ka riga ka yi karatu, ni ne yanzu na zo.
Ai bari ka ji. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Sai ka tsaya ka ji maganan da na zo da shi. Idan na zo da maganan da ya saba ma maudu'inka, sai ka ce ban zo da abin da ya dace ba.
A'a, ai yanzu maudu'in da muke magana, bari ka ji.
Amma menene na tsoro da wani rikita rikita da ka zo
To, okay, to muna zuwa, muna zuwa mu shi ɗaya bayan ɗaya.
Maudu'in da muke magana yanzu shine mahallin niza yanzu tsakanin mu da ku yanzu.
Na'am.
Magana ce ta cewa Shehu Ibrahim ya ɗauki matsayin Allah subhanahu wa ta'ala ya ba kanshi. Malam Junaidu, ya haƙuri. Maganar da Shehu Ibrahim ya faɗa cikin kwanakiriya, ya ce Allah ya ba shi matsayin a kun kunu. Ina so faɗa min ina Allah ya ba shi matsayin.
To, masha Allah, Sheikh Junaid, yanzu muna jin ka kai ma, bismillah.
To ai akara kalla, abin da na ce maka shine menene abin ta da maganganu tun kafin ka ji me na zo na ce. Ai da bai kamata ka ɗaga hankalinka da wuri haka ba, akaran Allah.
A'a, ba kafin ga ba ka ba magana ɗaga hankali ba ne, ba kafin
Da ka tsaya ka ji me na zo da shi. Idan ka abin na zo da
sarki, abin da ke faruwa
Na'am.
shi, idan za ka iya tarewa sai ka tare.
ba za mu bari mutane su fita daga maudu'i ba yau.
Eh, insha Allah maganar da zai yi ya kamata ya tsaya kan maudu'i.
Magana ce yauwa.
Eh, in ji shi wai maganar da zai yi yana kan maudu'i, to bari mu ji shi mu gani. Amma magana kamata ya tsaya kan maudu'i.
Wai shi malam, wai ni ma sarki zaki ka tambaya min sarki zaki, me malam Asadus Sunnah yake tsoro?
Na muna ji. Eh.
Ka tambaya min shi. Me
To muna jin ka.
Ai ai
yake tsoro? Ya faɗi magana mana.
Muna jin ka.
bari in faɗa maka.
Eh,
Ai wallahi bari in faɗa maka, ko a hanya ka ganni da ganin fuskata ka san ban yi kama da matsoraci ba.
to bismillah, bismillah dai muna jin ka.
Wallahi.
Bismillah. Eh,
To shi kenan, ba damuwa,
Wallahi.
mu aje wa na shak ya kuri mu je kan maudu'i.
ba damuwa, ba damuwa, ba damuwa, Allah ya ba mu sa'a.
Na'am.
Da farko wai shi wannan ma baitin da yake maganan wai Shehu Ibrahim ya ba mu kansa kun fai kunun, baitin ma bai ja daidai ba, barin gyara masa, barin dan shafa kansa akan wannan kafin na je maganganu na.
Amin, amin, amin.
Yana cewa bai sakani allatifu na hawa kankan, ba haka yake rubutu bai, koma ya duba. In kuma na masa za'ida a koma a danna gurin. Sakani allatifu na hawa kankan ya saba ma karatun yadda ake karanta karatun larabci, kuma ya saba ma yadda shi Shehu Ibrahim din ya rubuta abinsa, kuma ya karya tafila da wazanin baitin. Sai dai ya zamo saƙaniyar latifu na hawa kankan, ba saƙani allatifu ba, sai dai saƙaniyar latifu, saƙaniyar mutaf'ilun latifu na mutaf'ilun wa kankan fa'ulu, shine bahru rajas kenan. To amma ya ce saƙani allatifu, waye ya ce masa wannan alifun din aliful kad'u ce? Ba wadda ya faɗa masa. Zan zo kan wannan magana, bai kamata ma yayi gaggawa ba.
Malam Junaidu, Malam Junaidu, Malam Junaidu, yanzu tun da kana maganan cewa an yi ba daidai ba, ina zuwa yanzu.
Abinda dan fara zuwa da shi, ina zuwa kana makalla, ka banni na yi magana na mana, ka banni na yi nawa magana,
Da Allah ina so, ina
ka banni na yi magana na, ka
To, muna
zuwa, ina
bar ni
zuwa
so yanzu.
idan na dira sai ka yi magana.
mu
A'a, yanzu ina so wannan baitin,
Ya bar ni in na dira sai ya yi magana, in kuma bai yi niyyar mu kira ba ne sai mu yi shiru mu kashe wayan mu.
wannan baitin yanzu ina so mu ɗauke shi.
In yayi ne dan yayi karatun sai ya ci kasuwan sai ya tafi.
Ina so mu ɗauke shi mu yi li'irabin shi da ni da kai.
La, ba maganar li'irabi da a zo kan maganar li'irabin da a zo kai, da a zo kai.
A'a, ina ai shine ai da maganar li'irabi ne ake gane cewa an karanta abu daidai ko ba daidai ba.
Gaggawan me yake ya bar ni da yi tambayoyi na.
Ina so yau mu ɗauki wannan baitin tukunna farko, mu yi li'irabi farko tukunna.
To shi eh na'am.
To kai ka fara li'irabinta,
A ina, ai tun da ka ce ba daidai ba ne yanzu, fara li'irabin yanzu.
kai ka fara. A'a, kai fara.
To ina zuwa, dakata sarki zaki, kana ji na? Zan yi li'irabin kamar yadda ya ce na yi, amma ni ma in na yi dan jawo masa wani baitin ya yi li'irabi in ya yadda.
Muna jin ka. Okay.
Ba komai.
To shikenan mu je. Wai ba komi, mu je.
Ya yadda?
Wai ba komi.
Ya yadda?
Mahallin da yasa inda muke ja, inda ka ce ka karanta wani abu na ce ba daidai ba ne, sarki da Allah zai ɓata min lokaci, ba jayayya muka zo
A'a ha, ya yarda na yi li'irabin wannan baitin idan na gama na jawo masa wata yayi.
Eh to shi a shi ke a Sheikh Junaid wai ya bismillah, muna jin ka Malam Junaid.
yi ba. Ka gane? Yanzu na kawo wancan da na faɗa, na ce jikan annabi ne.
Abin da na ce shine ya ce duk da cewa ala fadl malam bai bari ya ji na yi maganganun da nake so na yi ba,
Jikan annabi ne yadda suka ce. Na kawo yayi kurakurai 17 na
Don
ya hau ya kama maganganu.
larabci.
eh don mun shi to bismillah yanzu Malam Junaid muna ji mun shi
Abin da nake so, ina so
Amma da ya
ɗaya bayan ɗaya.
ne mu zo muhallin niza inda ake
Na muna jin ka.
nan wajen
so a gane.
Malam Junaid ya kuri, muna zuwa. Bismillah Malam Musa, kai magana ka kare.
Ina so ne mutane mu tsaya inda za a gane karatun a gane.
Eh.
Yanzu ai inda ka ce na karanta ba daidai ba, don mutane su gane cewa ba daidai ɗin aka karanta ba, sai na ce mu ɗauki baitin mil irabi.
Eh. Na'am.
Kai me yasa zaka ce ka tafi wani guri ka ja wani baitin a irabi?
Na'am. To masha Allah, yanzu Malam
zan je
Ina ɗaya kenan.
Junaid muna jin ka, mu tsaya kan
Na
li'irabinta, ai
eh.
biyu, ya ka
shine
Ah okay, ina
ji.
sarki zaki, kana ji na?
zuwa. Okay.
Sarki,
Tunda ya ce na masa li'irabinta zan masa.
Okay, Malam Junaidu muna zuwa. Malam Musa kare kare sannan. Muna jin ka Malam Musa.
ka gane?
Eh.
Na biyu,
Mm.
wa'yancan duk abin da na faɗa, wancan fa jikan annabi ne, na kawo kurakuransa waje 17 a kudanci yadda suka faɗa.
Eh. Na'am.
Dan renin hankali baka je ka mai gyaran cewa yayi larabci ba daidai ba. Sai nan zaka zo, to yanzu mu dawo kan baitin. Muƙaddara ma na karanta kuskure, muƙaddara haka. Abin da nake so yanzu kawai muna tambaya ne, Shehu Ibrahim ya ce Allah ya bashi matsayin kunkun. Faɗa mana inda Allah ya bashi.
To yanzu muna zuwa Malam Junaidu, yanzu kai ma muna jin ka, bismillah.
Sarki zaki, Malam Asadi Sunna, kana ji?
Yanzu Malam Junaidu kai ma muna jin ka, bismillah.
Malam Asadus Sunnah ya nutsi ya kwantar da hankalinsa. Wallahi ni mutum ne mai bin komai a sanyi da nutsuwa da sanyin zuciya. Tun da na zo na ga ya daga hankali yana ta abubuwa, ya bar ni mana na yi magana.
Wani
To bismillah, muna jin ka yanzu, muna jin ka, bismillah.
Ya bar ni na yi magana.
Bismillah.
Ya ce a masa li'irabi.
Eh.
Da ya ce a masa li'irabi sai na ce zan maka. Duk da ba fa ni na zo na ce dan yi li'irabin ba, ba ni na ce dan nuna gwanan cewa na a nan ba. Shi ya ce in masa, na ce dan masa, amma sharadi babu yanda za a yi ka bani ban baka ba. Famani ta da alaikum fa ta du alaihi bi misli ma ta da alaikum. In na maka li'irabi kai ma za ka mun. In ya yadda sai na fasa ta yanzu a fara bin kan li'irabin sannan na je kan tambayoyin da zan masa. In bai yadda ba kuma mu shige wannan layin.
ba za ka iya ba ne, ba za ka iya ba ne, in kuma za ka iya ka yi, ba za ka
Ya yarda?
To
iya ba ne, ba za ka iya ba ne, yawa.
Ya yadda? Sarki zaki ka tambaye shi.
to a bismillah, mu dai kan topic, to mu je kan tambaya, to shi ke.
A Allah ka tambaye shi a masa li'irabin, in an masa in na jawo masa shi ma zai mun,
Sarki, bari ka ji,
Na'am.
shine kawai.
sarki, maudu'in fa da muke tattaunawa, idan Junaidu yana da amsar da zai ba mai saurare, ya ba su, in bai da shi ya
Na'am. Eh.
Ina da ita.
sauka, in wani yana da amsa ya zo.
Ai baka bar ni na dire.
To shi kenan Malam Junaidu, Malam Junaidu mu ajiye irabi, mu je kan topic.
A'a, bari ka ji, kaga wannan usulubin,
Sarki zaki, wallahi na faɗa maka.
Eh.
Kaga idan da wannan runton ne da wannan
sarki,
Ya haƙuri, ya haƙuri, da na so ba mu dai je kan
rufa-rufa ne babu yanda za a yi mu nuna wa.
ai barin faɗa maka, rufa-rufa ba ta kai wanda ya ce a ɓoye a
topic. Eh, mu je kan topic.
Idan da wannan runton ne da
sarare ba.
Yanzu na zuwa.
wannan rufa-rufa babu yanda za a yi mu nuna ma
Abin da nake so da kai,
Eh.
mutane gaskiya. Babu yanda za a yi.
abin da nake so da kai, yanzu magana
Da farko tun daga
Ina zuwa.
muke.
shigowa na ya ƙi ya bar ni na yi magana.
Malam Musa, Malam Musa, bari mu ji shi. Bismillah, Malam Junaidu mu je kan topic.
Zan je kan topic, amma kuma sai ni bana mummike cikin abin da nake yi ne.
To mu je. Bismillah.
Lokacin da na zo ina durowa sai ya ce wai na tsaya akan topic, sai ya ce na je masa wajen da Shehu Ibrahim ya ce an bashi sirrin kun faikunu.
Na'am.
Sai na ce ai baitin ma bai ja daidai ba.
Haka. Na'am.
Sai na gyara masa baitin. Da na gyara masa sai ya ce a masa li'irabin baitin.
Na'am.
Sai na ce dan masa, amma da sharaɗin nima dan bashi baiti ya mun li'irabi.
To eh a yanzu mu ajiye wannan, mu ajiye wannan saboda akwai mu ajiye wannan da mu je kan topic gaba da shek.
To a nan muke. Idan ya ce ya sauka daga wannan layi sai mu sauka mu koma kan wani layi. To ka faɗa wa malam idan zai zo wannan fagen ya shirya.
To masha Allah.
Ai a shirye nake, da ban shirya ba da ban fito ba.
Wannan kenan maganan da zan faɗa kenan a wannan gurin. Maganan da zan je na gaba, maganan da zan je na
Eh.
A'a,
gaba. Ai da malam Asadus Sunnah ya zo, ba kawai ya zo ya fara kawo waɗannan maganganun ba ne. Na maganan Kiru Umar Haidara ya ce kaza, na maganan Alkarmawi ya ce kaza, ba iya wannan da ya zo ya wasa kansa akan shi ɗin nan gwani ne, da gangan muka zo muka kuskurantar da shi a larabci. Wanda kuma alhamdulillahi, wallahi wallahi ni da kyakkyawan zuciya na yi gyara wa malam Asadu Sunna,
sarki, bari ka ji, sarki, bari ka ji, bari ka ji, sarki,
Na'am.
da kyakkyawan zuciya na masa.
Na'am.
Ni ma zan iya kuskure, kuma idan an kira ni an min gyaran zan karɓa.
sarki, bari ka ji. Idan bai da abin da zai faɗa, idan bai da abin da zai faɗa, da Allah ya haƙuri ka sauke shi a kawo wani.
Ni na ɗauki ilimi.
Ba zai ɓata wa
Kana ji na ko?
To shi ke
mutane lokaci ba.
Sarki zaki.
ina so mu bi kan sari.
Abin da muke magana, maganar da
Sarki zaki.
Shek Junaidu, mu ya haƙuri, ka yi haƙuri, mu je kan topic.
muke yi, ba zai zo ya wawantar da hankalin mutane ba da maganar larabci.
Wallahi daki daki zan bi abin, sai dai
Okay, to shi kenan.
A'a,
idan ba za a bar ni na yi magana ba a
Eh,
bari ka ji,
sauke ni. Daki daki
malam, wai
yauwa,
zan bi abin.
yanzu wai zai tsaya kan topic, ya haƙuri.
a'a, ni abin da nake so mu tafi direct ko ranar da ya zo,
Ba zai lazumta mun dole sai na bi masa abin da shi yake so ba.
Eh,
Bar ni bi abin daki daki yanda ya shimfiɗa shine kawai.
wallahi ba abin da nake so ba ne, amma kuma
In ba zai banni na yi magana ba kuma shikenan kawai, sai a kashe shikenan kawai.
a'a, in dai ba za ka, in dai ba ka da amsa, in bai da amsa sauke shi.
to amma to
Ina a'a, yanda ya zo da magana daki daki haka zan bi ta daki daki.
In ba ka da amsa sauke, in bai da amsa sauke shi.
In kuma yana son ya maida abin hayaniya saboda ya shashantar da kwakwalen mutane, shikenan, ga fili ga doki.
Ba wani hayaniya, ba za ka ɓata wa mutane lokaci ba. Magana ce shehunku ya faɗa muka ce ya ce
Sarki zaki,
muna ji, ina zuwa yanzu ba da na roka malluma da ku yi haƙuri da mu bari mu je ɗaya bayan ɗaya.
Allah ya bashi.
Yanzu Malam Junaidu, tun da ka bugo yanzu bari mu ji ka, amma mu tsaya kan topic, yi haƙuri.
Yauwa, mu tsaya kan topic, ya zo ya ce
to ya bar ni na yi
Okay.
wai
magana, in ina magana kar ya tare ni.
Okay.
a'a baka isa ba, ai ni ba yaranka ba ne kuma ba ni,
In ina magana kar ya tare ni.
Malam shak ya ku da ya haƙuri, bari mu bashi minti 5 mu ji, yi haƙuri.
bari ka ji. Baka isa ba, ni ba yaranka ba ne da zaka ce wai yawa. Abin da nake so sarki, a mintunan da zai magana,
Ka faɗa ma asalin sunna in
Eh,
ba na
ina magana kar ya tare ni.
so a wawantar da hankalin mutane, domin wannan uslubin da suka shigo da shi uslubi ne na wawantar da hankalin mutane.
insha Allah ba za a yi haka ba, za a tsaya kan topic. Now,
Magana ce shehinku ya ce Allah ya bashi abu. Abin da muke so kawai a faɗawa masu saurare a ina Allah ya bashi.
insha Allah za a tsaya kan topic minti 5, bismillah.
Shikenan kawai.
Sheikh Junaid, bismillah. Yanzu Sheikh Junaidu, i maganan ka ba shigowa cikin topic ka, i maganan ka.
Magana. Idan ina magana, idan ina magana kar ya yi magana.
Eh, i maganan ka, kai dai ci gaba. Na'am Sheikh.
In ina magana kar ya shigo.
Bismillah, kai dai minti 5 insha Allah, bismillah, bismillah.
In ina magana kar ya shigo. A riƙe wannan magana.
Kaka damu, minti 5 ba zai shigo ba, bismillah.
Da farko Malam Asadi Sunna da ya zo zai yi shimfiɗin wannan karatun nasa na yau, abin da ya fara budewa da shi shine danna kurakuran da ya gyara wa Malam Munir Koza ko aka gyara wa Malam Munir Koza, ya kuma danna abin da ya ce na yi.
Na'am. Haka ne. Haka ne. Na'am.
Ya ce kuma zai faɗa mana cewa shi ƙwararre ne ko shi ɗalibin arabiya ne, ya san arabiya. Domin har yayi li'irabin wata aya, duk da a wajen li'irabin wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gada yayi kuskure. Nan ma kuma idan yana buƙata zan faɗa masa, yayi bullet. Ya ce binuni mushaddada. Ya koma a ji, a koma a saurari gurin. Binunu, binunu ya ce. A ka'idar larabci ba a ce binuni, binunu, sai dai binuni, sabiya da wannan ba'un ɗin harful jarri ne. Nun kuma zai zamo majruru bil ba'i ne. Abinda zan je kuma na gaba, ni a wancan shigowar mudakalan da na yi, na yi mudakala ne domin na kawo ƙarin haske. Ƙarin haske na shine malam ya samu tuntuɓe, saboda haka a gyara wannan tuntuɓan. Ni ban ma yi wani sira da shi akan wani abu ba. Amma kuma da ya shigo yau sai ya ce mun zo mun yi ta ƙarerai har an ci gyara na larabci 9. Ina jiran wannan taran kuma a karanta a ji yanda aka gyara. Ni Junaidu idan aka faɗa min kuskure na, ya habbaza ina maraba na karɓi kuskure na. Sabila da ni ban ɗauki addini abin gasa, ban ɗauki da'awa abin kaɗifiri da zan nuna wai ni na fi wani ko kuma ni na kada wani ba. Wallahi in gaskiya za a bayyana ta, ko da a kada ni, a kada ni so dubu, gaskiya ta yi sama. Ni abin da nake buƙata kenan. Abin da nake buƙata kenan. Saboda haka maganan cewa an yi min gyaran larabci 9, ina son a tabbatar min da wannan gyare-gyaren larabci 9 din, ina son a tabbatar min da su. Magana na gaba kuma tambaya zan waje har wa malam kai tsaye, sabila da ba na son takhalidi da kuma takhabbudi cikin abin da aka biyo shi daki daki. Malam ya kawo maganganun su.
Jama'a ku yi haƙuri, yana da ku yi haƙuri, yana da minti 2 da wasu ƴan kai, ku yi haƙuri. Network ya kawo problem, mun tsayar da haka.
Jina, ana jina ko?
Aha, bismillah. Bismillah.
Yawwa. Ya kawo maganganun Shehu Ahmadu Tijani cikin Jawahirul Ma'ani. Ya karanta. Bayan ya gama karantawa ya zo ya yi sarrafa da abin da yake so ya isar wa mutane, sai dai kash ba akan fassarar da nake so na yi magana ba, akan abin da nake so na yi magana. Asadu sunnan da ake so a gyara masa yanda zai karanta larabci, shi ya ɗauko Jawahirul Ma'ani da Ibnu Taymiyyan sa yake ce ya nisanci karanta wannan littattafan, sabila da ba zai gane abin da yake cikin waɗannan littattafan ba. Ibnu Taymiyyan sa, mu je mu duba Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 5, shafi na 700, shafi na 79. Ibnu Taymiyya yana cewa kasancewa lafazi na sufaye, kasancewa lafazi na sufaye, wa alam anna lafza sufiyya wa ulumahum. Ana ji?
Ana jin ka, bismillah.
Ibn Taymiyyah sai yake ce masa ya nisanci karanta, ya nisanci ɗauko littafi irin su Jawahirul Ma'ani ko Rimahu ya ce zai karanta, sabila da ba zai gane ba, bare gane komai a ciki ba, in ji Ibnu Taymiyyah sa. Mujalladi na 5, Majmu'ul Fatawa, shafi na 75, Ibnu Taymiyyah ya cewa wa alam anna lafaza sufiyyati wa ulumahum takhtalifu fayatliquna alfadahum ala mawdu'atin lahum wa marmuzatin wa isharatin tajri fima bainahum, faman lam yudakhilhum ala at-tahqiqi wa nadhala ma hum alayhi raja'a anhum wa huwa khasi'un wa hasir. Ibn Taymiyyah ya ce kaga sufaye da ilimomin su sun saba da wanda yake ɗaukar littafi ya karanta haka kawai, da suna da wasu isharatu, suna da wasu marmuzatu wanda tsakaninsu su suke gane wannan ma'anan, wanda bai zauna da su cikin tahqiqi ba, wanda bai shiga cikin matsayin da suke ba, to duk yanda ya je ya dawo dai dawo ya tabe, yayi asara, bai gane komai ba a fagen su. Don haka ni ina ganin Asadu Sunnan da ake gyara masa larabci sama da guda 10 a baitoci da ba su shige guda 7 ba, wallahi baya da ahaliyan da zai ɗauko Jawahirul Ma'ani ya karanta ya fahimtar da mutane, sai dai ya koyar da su abin da yake so ya nuna musu. Amma abin da zan dure da shi shine duk wannan da a wanda yake yi ma Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim ya ce shi Khalilu ne, Shehu Ibrahim ya ce yana da tasirifi, a nan ma ina da wani tahaddi da nake wajjaha masa, sabila da ya ce Shehu Ibrahim ya ce wahtarani khalila, dan haka su ba su san wani wanda Allah ya riƙe shi ba daɗi ba sai Annabi Ibrahim. Sai ya fassara wahtarani da wattakhazani, sai ya fassara shi ɗaya, amma bai san a ilimi na lugha a larabci akwai bambanci tsakanin ikhtara da ittakhaza ba. Dan haka ina bin sa bashin ya zo ya faɗa mun menene bambancin ikhtara da ittakhaza. Shehu Ibrahim da ya ce wakhtara ni kalila ya yi daidai da wattakhadha Allahu Ibrahima kalila, domin sai an bi waɗannan daqa'iq na abin da ya shafi fassaran waɗannan ma'anoni din sannan a gane ainihin fassaran.
Na'am.
Amma Malam Asadu Sunna da ya zo kai tsaye cewa yayi ma'anan waktara ni khalila, Shehu Ibrahim ya ce Allah ya riƙe ni badaɗi, ba haka ba ne kuma.
To,
Ikhtara daban, ittakhaza daban. Ina jiran malam ya zo ya warware min wannan
Malam Junaidu, baka ba
masha Allah.
magana ta ƙarshe kuma
mutane malam
Mun gode, mun gode.
wanda daga shi zan dure.
Eh,
Kana ji na zaki?
eh, mun gode Sheikh.
Zaki kana ji na?
Na'am.
Magana na ƙarshe, Malam Asadu Sunna kai haƙuri minti ɗaya. Magana na ƙarshe shine wannan abubuwa da malam ya zo ya yi ta sakawa na wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, ko ɗaya bai karanta maganar Shehu Ibrahim ba, sai dai wannan abin da ya karanta wanda ya kuskure ya ce saƙani alladiku na hawa kankan, wanda na masa gyara yanzu haka. To wannan wajen kuma bai fitar mana da wani mafhumi da yake so ya isar wa mutane akan wannan ba, sai kawai ya danna mana Sharu Umar Haidara ya ce kaza, kaga babu maudu'i, abin takhabbudi ne, wane ya ce, wane ya ce, kila wa qala kenan. A'a, abin da nake roƙon Malam Asadu Sunna ya ɗauko wani magana na Shehu Ibrahim ƙwaya ɗaya tak ya bata suna na maudu'i, tunda
Ga ta na ɗauko yanzu. Malam malam
Masha Allah.
ya ce ya iya.
malam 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 ma ai minti 5 sarki kace, yanzu
A'a, akrama Allah, dan Allah ka banni na karasa, dan Allah ka yi haƙuri minti ɗaya yanzu dan gama,
Eh, minti 5 ya kai.
minti 6.
minti ɗaya yanzu dan gama, ya yi haƙuri,
Abin da nake so yanzu fa har zai sauka fa bai face komai akan
Eh.
ya yi haƙuri sarki zaki,
baitin Shehu Ibrahim ba.
To,
Maganar da nake
sarki
Sheikh Junaidu, wai
yi
zaki.
akwai wani baiti Shehu Ibrahim da yake so ya gaya maka yanzu ka ji.
baka ce komai ba kan baitin cewa war rabbu a atani maqama kankan
A'a, ya bar ni na jira, idan na jira sai ya kawo abin da zai kawo. Ya bar ni zai yanke maganar da nake so na faɗa wa mutane, dan Allah ya yi haƙuri,
maqama kunkun.
To, Malam akwai bari mu kara mai minti 1.
ya yi haƙuri minti ɗaya,
Bismillah.
minti ɗaya.
Bismillah.
Wannan abubuwan da shi Malam Asadu Sunna a ganinsa da yake ta kiranye kiranyensu yana ce Shehu Ibrahim ya yi ikirari ne ma kansa, ya ba ma kansa sifofin Allah, abu ne mai sauƙi. Ajiye maganganun Sharu Umar Haidara da kake dannawa, ajiye maganganun Alkarmawi da kake dannawa, Sheikh Nazifi Alkarmawi, ajiye bidiyoyin da kake dannawa, Ɗauko mana nassi na maganar Shehu Ibrahim sai mu bata sunan maudu'i. Idan muka bata sunan maudu'i, Allah buci, tunda a farkon abin da ka buɗe da shi shine mun yi ƙarya mun ce baka iya larabci ba. Mu saka maudu'in mu tattauna shi da ni da kai da larabci duniya ta ji. Idan ma ba a haska mu tare ba, ko ta waya zan kira, amma iyaka da larabci za mu tattauna wannan maudu'in.
Ai baka barin faɗa maka, ai baka isa ba wallahi, sai dai in turo wanda
Khalas.
Masha Allah, mun gode.
daga cikin ɗalibai na. Sarki ya fa tafi, bai face komai akan baitin nan ba.
Masha Allah. Ta bai tafi ba, yana nan.
To yanzu abin da nake so yanzu, wannan baitin da ya ce war rabbu a atani makama kunkun, tunda ya ce Allah ne ya bashi, faɗa min inda Allah ya bashi.
Eh, to wani baiti, wani baiti kenan. Eh.
To ai akramaka Allah, na baka abu mai sauƙi ka ki karɓa ai.
Na me?
Ni na rasa wata irin rafa ce, na rasa wani irin, ba zan ambaci abin da girman kai ba, amma na rasa me kake ji a kanka.
Eh, shine nace
Kana magana da ni yanzu face to face muna tattaunawa, kana maganan kafi ƙarfin ka zauna da ni.
eh, a ina ai wannan tunda
Wanda ina ganin a mustawa na ilimi a zamanance baka da takaddan da zaka nuna min wanda bana da ita. A mustawa na ilimi a karance na zo na ci gyaran ka yafi 20.
to takarda, inda takarda ce, inda takarda ce malanta, da takarda ce malanta, da Shehu Ibrahim bai cancanta a kira shi malami ba. Faɗa min qualification ɗinsa na ilimi.
Ba wannan nake maka magana ba.
Okay, ba shi ba ne malanta?
Maganan da kai kake yi kana kamba makanka kana ce kai ka fi ƙarfin ka zo a zauna da kai.
To shikenan, mu ajiye maganan takarda. Wallahi bari mu faɗa maka, sai dai in turo wasu daga cikin ɗalibai na, su ne sa'o'inka ba kai ba.
Na rasa yaya kake jin kanka.
Bari in faɗa maka wannan larabcin da kake magana, hatta Shehu Ibrahim ɗin yana kurakure akan larabcin.
Ni kana ji na? Kana ji na? Wallahi Malam Musa, Malam Musa, kana ji na?
Sarki, mu
Wallahi ban damu da ka
To
ajiye a dawo
turo ɗalibinka.
eh, don Allah da Annabi da
amsa nake so ya bani.
Sarki zaki, kana ji na?
wanga wanga maganganu muna rokan malluma.
Sarki zaki, sarki zaki, wallahi ban damu da malam ya turo ɗalibinsa, ƙaramin ɗalibinsa na yi zama da shi in dai za a fahimci gaskiya ba.
Na'am Shek. Allah.
Ni ban damu da wannan ba. Shi ya ɗauki cewa a ƙure mutum wani abu ne na tashin hankali.
A wannan kuma ai suna nan za su shigo, za su shigo yanzu nan za su amsa maka.
In an ƙure ni akan gaskiya sai me?
Za su shigo yanzu nan za su amsa maka.
Sai me?
To yanzu mu tsaya kan topic ko kuma na'am.
Ni ko idan abin da kake ji a kanka, idan kana abin da kake ji a kanka na maganan karatu shine dalilin da zai sa a tattauna, to bari in faɗa maka albishir. Ni sai na ce a cikin kuɗuban izala gaba ɗaya babu malamin da ya kamata na zauna da shi na karanta da shi, sabila da dukkan su fanko ne in dai maganan ilimi ne.
Wai ya zo dala mu ya haƙuri, mu ya haƙuri, mu ya haƙuri, mu ya
To ni ba wannan nake gani ba.
A
Ba wannan nake gani.
haƙuri.
to ga
Yaya zai
Mu aje wannan.
fankon,
zo yana mun alfahari
Mu aje wannan dala, mu aje wannan, kai
ga fankon yayi magana, ka zo ka rasa ba da amsa.
tattauna maganar mu malam
nisa, mu ya haƙuri.
Yanzu a amsar da nake bayarwa cewa shi Ibrahim ya ce Allah ya bashi.
Mu ya haƙuri. Mu ya haƙuri don Allah da Annabi. Sheikh Junaidu, mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi shehi na.
Sarki,
Sabila da haka kana ji sarki zaki, kar ka
Na'am.
har ya tafi fa bai fa
kashe. Kana
Eh,
ba da amsa ba fa akai.
ji na? Malam ya bambanta mana alkhali ittakhadha da ikhtara, ya bambanta mana kafin ya sauka, domin ya tabbatar mana da da'awan da yake so ya tabbatar da ita akan Shehu Ibrahim.
to gashi na ma eh
An gane?
Barin faɗa maka ba sarki, bai fa ba da amsa ba kan maganan fa.
Na'am.
Cewa ya Shehu Ibrahim fa ya ce Allah ya bashi. Duk wata magana da wani zai zo yi maganar banza ce in bai faɗi inda Allah ya bashi ba.
To akaramaka Allahu, yanzu na ja maka gurin fa baka karanta daidai ba fa. Yaya baka karanta daidai ba ka san fassaran gurin?
Okay, na ji da to kai da to fassara daidai kai, sai ka kawo dalili.
Yaya da baka karanta daidai ba ka fahimci fassaran gurin? Zan fassara maka da sharadi ɗaya. Zan fassara maka kuma na maka duk abin da kake buƙata, amma da sharadi ɗaya. Za mu mai da ita maudu'i mu zauna. Shine kadai.
Kafin ka fassara.
Yawwa, mu mai da ita maudu'i da ni da kai mu zauna. Shine kadai.
To, kamar network wurin malam ya samu matsala. To,
Mu mai da ita maudu'i da ni da shi
Abuwan
eh,
mu zauna, a zo a yi Allah tsina uwar mai ƙarya. Mai gaskiya ya kwaci kansa kawai. Amma ni maganan cika baki, maganan shi wani ne, maganan yana da almajirai, maganan idan duk duniyan nan
abuwan na samu matsalar network ne.
okay, jama'a ku yi haƙuri, network wurin malam Musa.
almajiranka ne, wannan ba komai ba ne ni a gurina.
Eh. To, ina gani eh
Yanzu ni dai sarki bai fa ba mutane amsa ba fa.
Ai za a ba su, ai amsa an gama ba su.
Bai fa ba da amsa ba. To bismillah. Ina aka gama?
Ai amsa yana gurinka.
Yana gurin wa?
Wallahi amsa yana gurinka.
Gurin wa?
Yana gurinka kai. Kai.
A
Baitin da ka ja daidai ka ja, ka bani amsa.
amsa yana wurin Malam Musa.
Yana gurinsa, shi yana gurinsa.
Sarki ya gama
Na'am, me yasa kace haka?
Baitin da aka gyara masa, ina zuwa dakata, baitin fa aka gyara masa, aka ce masa ga yanda ake gyarawa ake karantawa, yayi tawaye, yayi bori, ya ce dan me da a gyara masa.
maganganun shi ko daga bayan nan yanzu ya ɗauki
Yanzu ma duk fassaran da na bashi zai ce ba daidai na fassara ba, shi ya fassara.
To,
Idan kuma bai iya fassarawa ba, ya sa mana ranar da zamu zauna ni da shi na karanta masa, na biya
abin da yake saƙaniyar latifu. Allah subhanahu wa
to
masa, na ja masa
ta'ala mai
sai Junaidu,
bakin.
tausayi, ɗaya ka ji.
Malam Musa zai fassara.
To ya fassara.
Ko?
Saƙaniyar latifu Allah subhanahu wa ta'ala mai
Amma ya ja bakin kafin ya fassara, sharaɗin kenan, ya ja bakin, ya ja bakin, ya ja bakin,
Ya haƙuri, ya haƙuri, ji, ya haƙuri, kai dai ji.
barka ji sarki,
Bismillah. Na'am.
ya ja bakin.
sarki barka ji.
Na'am.
Saƙaniyar latifu Allah subhanahu wa ta'ala ya koro ne mai tausasawa na hawa kankan ta ɓangaren kankan.
To kaga nan na ji daɗi sarki zaki, daɗin da na ji shine ya karɓi gyaran da na masa, ya koma ya saurara, da ba haka ya karanta gurin ba, ya koma ya
Warrabbu warrabbu ba
Mu ya tunda yana
saurara.
wannan nake so ba.
karanta, mu ya haƙuri mu ji.
Warrabbu Allah subhanahu wa ta'ala a atsani ya bani makama kunkun, matsayin kunkun. To yanzu wannan matsayin da ya ce Allah ya bashi matsayin kun kunu. Malam Junaidu, ka sani duk abin da za ka yi na gyara, idan ka zo kana maganan gyara a yayin da mutum ya hau matsayin Allah ya ba kansa kuma ya ce Allah ne ya bashi, kuma kai ba za ka iya kawo masu saurare gurin ba, wannan wasa da hankalin mutane ne. So irin wannan wasa da hankalin to
To bara a warware maka. Tun da ka yi fassaran, kana ji na? Tun da ka yi fassaran, jira ni na warware maka. Sabila da na ji kana cewa wai ya ce an bashi matsayin kumfa ya kunu. Allah ya bani makamin kunkun da kuma makamin kumfa ya kunu ba ɗaya ba ne, ko ɗaya ne? Kumfa ya kunu ya ce a gurin? Da kunkun da kumfa ya kunu ɗaya ne?
Ah, to me ake nufi da haka? Domin Malam Musa ya kun da kanka.
Allah ya bani makami, ina zuwa dakata. Allah ya bani makami, ma'anan wannan magana a fili yake.
Eh.
Idan kaga mutum ya ɓuya a bayan wannan magana, to ya ɓuya ne da gangan ko kwa jahili ne da bai san menene musalah din yake nufi ba.
To me ake nufi?
Abinda maganan yake nufi shine, Shehu Ibrahim yana nufin Allah ya bani makamin da in na roƙe shi buƙata yanzu zai amsa min.
Na'am.
Shine yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi qudsi na Abu Huraira wanda Muslimu ya rawaita, Allah ya ce in na so bawa na in ya roke ni la in sa'alani la u'tiyannahu.
to wannan maganar da ka faɗa, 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 tsaya ka ji sarki, bari
Malam ka saurare ni mana,
Na'am.
ka ji.
ka saurare ni.
Na'am.
Da na kawo nan gurin, da na kawo nan gurin, na zo na yi bayani cewa Shehu Ibrahim hatta maganar tasirifi na kawo wanda suka ce yana tasirifin. Wannan sharuɗin da kuka ce sharu ne na kawo. Yadda ya yadda wata magana na fassara wata magana, nan da ya ce wa rabbu a atani makama kunkun, shine kuma ya tafi can yake cewa in qultu kun yakun bila taswifi. Malam Junaidi ya san cewa magana ta shi'iri takan halatta wato nasari a yi ta a lokacin da bai halatta a yi ta ba a abin da yake usulubi ne na waƙi. Wannan ita ce ƙa'ida. Wannan abin da kake so ka yi dabara ne, guduwa kake so ka yi daga gudu, baka da amsar da zaka bayar.
To ina zuwa dakata, tunda ai ni ban gama baka amsa ba kara maka Allah ka tare ni. Ban gama baka amsa ba ka tare ni.
Eh? Kuma a ina ne a nan
Ka ce na baka amsa, ban gama baka amsa ba ka tare ni, ka hana ni magana.
yanzu wancan satin wancan
Yanzu baka bar ni na karasa magana na ba. Yayi za a yi mutane su fahimci hujja na sannan su ji hujjanka sannan su yi mukarana? Baka bar ni na gama ba. Ka bar ni na gama baka amsa akan wannan.
yanzu wancan satin sarki da ya zo
Na'am.
Allah ya bani makamin kunkun din, bar ni na karasa maka magana akai.
da ya zo ya ce ba ya zo ya ce a ina aka faɗa haka ba. Shi yanzu da ya fassara, shehi ya fassara, ya yadda cewa abin da ya kuskure yayi,
Ka bar ni na gama maka. Sarki zaki, sarki zaki,
To, muna zuwa, muna zuwa,
ya yadda.
ka ce masa yayi shiru na karasa masa
muna.
A
bayani na sai ya zo ya biyo baya da bayaninsa. Amma in bai bar ni na yi magana ba, wannan ya zama dodorudo kenan ai.
da yanzu ka bi umarnin Shehu Ibrahim ne, ka taho za ka ɓoye
To,
Ya bar ni na yi magana.
sirri ne, ka taho za ka ɓoye sirri ne, tunda ya ce dama yana muku kashedi da ku ɓoye sirri.
shikenan, ina zuwa,
Saboda haka sarki da Allah ya haƙuri, sauke shi bai da amsa, a ɗauki wani yanzu daga bayan da minti 16 yi.
Sarki zaki,
na'am.
Kuma ɗaya daga cikin ɗalibai
sarki zaki,
Na'am,
zai zo zai ba shi amsa.
sarki zaki, ka gane ne sarki zaki, kana ji na? Yau wallahi bakonka ya shigo a tsorace ne.
A tsorace?
Wallahi tallahi ya shigo a tsorace. Kuma wallahi idan da ya bar ni za mu yi abu cikin limana, cikin lami lafiya, a bashi karatu ya sha ya kai ma wasu wallahi. Amma tunda ya zo da wannan ɗagawan, a bar shi da ɗagawansa. Tunda yana son in ya zo ya gama badakalarsa a bar shi ya tafi hoti ho, shikenan ya ji abinsa. Amma in hujja yake buƙata ya banni na yi magana, ni ma zan bar shi ya yi magana. Kalas.
To, mun gode shi.
Sarki, sarki da Allah ina so ya haƙuri sauke shi, ya haƙuri sauke shi.
Sheikh Junaidu, insha Allah. Na'am. Na'am. Sheikh Junaidu, insha Allah tunda kana karatu a nan da ikon Allah
Ka san
Sarki zaki, sarki zaki, anya kuwa bakonka bai zama mushen kura da gaske ba kuwa?
za mu na'am. Oh, Malam Junaidu, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, Malam Junaidu, ya haƙuri.
to a'a, ai Shehu Ibrahim da ya hau matsayin Allah ai shine mushin kura ai.
Bari mu aje wannan. Bari mu aje wannan, ya haƙuri. Malam Musa, mu ya haƙuri, mu ya haƙuri kai haka. Mu ya haƙuri, mu ya haƙuri.
Akwai ɗan iska mara mutunci da zai zo hau matsayin Allah, mutum ya hau matsayin Allah ana magana, ku zo kuna mutane magana banza.
Mu
Ɗan iska saboda ba ku da mutunci ba ku san Allah ba.
Ah, Malam Junaidu ka sauka? To shikenan.
Don Allah malluma, don Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri
Shehu Ibrahim ne mushen kura. In ka zagan na san wanda zan zaga.
Malam Musa, don Allah mu yi haƙuri, don Allah.
Yawa kai sarki ka sani in dai magana ce ake ta a mutunta juna ta karatu a yi.
Don Allah mu mutunta, eh, yi haƙuri.
Amma tun da magana ce ta rashin mutunci, duk wanda ya zo ya taɓa mutunci na ya zage ni, uban Shehu Ibrahim zan zaga.
Mu yi haƙuri don Allah, don Annabi mu yi haƙuri.
Shikenan kawai.
Malam Musa, don Allah, don Allah mai kira mu kan Messenger, don Allah ya daina, yana kashe mana program.
Sarki, na taɓa zuwa nan shafin Allah na zagi wani.
Mai kira kan Messenger, don Allah ya daina, ya daina.
Na taɓa zuwa nan shafin na zagi wani ko na faɗa ma wani baƙar magana?
Masu kiran kan Messenger, ku daina, kuna kashe mana program, kuna kawo matsala kan program.
A'a,
Don Allah masu kira kan Messenger ku daina.
ba ku da amsar da za ku iya ba mutane, ƙarya kuke yi.
Malam Musa, don Allah da Annabi mu ya haƙuri, mu yi haƙuri.
A'a, ai sarki sanda yake yi kai baka hana shi maganganun ba.
Eh. A ba malam, na hana shi, na ce ya haƙuri don Allah.
Ya ba maganan karatu ya zo yi ba. In banda mutanen nan ba ku da mutunci, ka zo kana cewa wai mutum
Eh, ai minti 5 da aka bayar, ina gani sai ka ce ya tsaya ya ba da amsa. To ina gani abin da ya sa kenan.
mutum ya zo ya hau matsayin Allah, abin da Allah ke yi ya ce shi yake yi.
Dan Allah da Annabi mu ya haƙuri. Zage zage ba zai amfana ba.
Ka zo kana mutane maganar banza.
Mu ya haƙuri, mu ya haƙuri, zage zage ba zai amfana ba don Allah, domin ba kan da za ta juna.
A'a, ai su suka fara ai.
Mu ya haƙuri.
Kuma dama abin da ya janyo matsalar kenan. Su sun ɗauka cewa su kaɗai suke da mutunci, kowa bai da mutunci.
Don Allah da Annabi mu ya haƙuri.
Su sun ɗauka cewa su kaɗai ya wajaba a mutunta, kowa bai kamata a mutunta shi ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola.
Salamu alaikum. Wa alaikum assalam, sarki zaki, a ƙoƙari.
Ah, lafiya kalau Shek Asad Islam, to bismillah.
Yawwa, ina ma malam fata alheri da kuma wannan namijin ƙoƙari da yayi wajen bayyana mana hakikanin gaskiya.
Malam yana Masha Allah.
Na farko abin da nake so.
Ah, don Allah ina zuwa Malam Asadus Islam, ina zuwa. Don Allah don Annabi Malam Asadus Sunna Amore, na gaya maka in kana kira kan Messenger kana kashe mana program. Program mu ya je off. Don Allah ka dai ban so kira sunanka ba ma kana ta yi bidiyon na je na. Don Allah wani ya kira Malam Asadus Sunna Amore ya gaya masa don Allah ya daina kira kan Messenger. In yana kira kan Messenger ya kashe mana program. Abin na yayi na masa maga don Allah da Annabi ka gani? A kira shi don Allah a mai magana ya daina don Allah. Bismillah Malam Asadus Islam.
Yawwa, abin da nake so magana da shi a nan dai kusan ce ƙwaya ɗaya ne zuwa biyu.
Su kira kan Messenger. Eh, na'am.
Ana ji ko? Na farko, kamata yi gaba ɗaya mu ji tsoron Allah. Kuma mu sani za mu je mu haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala a gabansa gobe kiyama, kuma za mu yi jawabi dalla-dalla kan abin da muka karantar da mutane ko muka ɗora mutane a kai. Na farko, shi Junaidu da ya kira ya yi amfani da wata kalma, ko kuma in ce farko ya yi amfani da wani abu kamar yaudara. Da farko cewa ya bai saurari program ɗin nan daga farko har ƙarshe ba, amma daga baya ya nuna cewa ya saurari program ɗin tun daga farko har ƙarshe.
Dear customer, the MTN number you have dialed is not reachable at the moment.
To kaga wannan akwai wasa da hankali. Ɗaya kenan.
Please try again later.
Na biyu, matsala da ya je kai na abin da ya shafi larabci, malam ya kawo abin da ya shafi kusakurai na larabci na wancan shehi da ya kawo, wanda kusakuran ƙanana ne ma daga cikin ƙanana na masail na abin da ya shafi nahawul larabci.
Thank you.
Amma tare da haka ya dinga rubtawa wajen kusakurai har 10 tun kafin malam ya yi nakadinta, tun da na ga ya sa nake kama kurakuran wajen 10. Amma shi wancan ya halatta yi kuskure, a sauran malamai ne ba su halatta su yi kuskure.
Dear customer, the
Me yasa bai magana akan kusakuran ba? Ai kaga wannan akwai a alamun wannan a raina hankali da kuma abubuwa wanda ya kamata a ce an gyara. Abin da ya kamata mu yi shine ya za a yi musira, tunda ana magana ne akan yadda za a yi mu koma zuwa ga Allah musira da aqida sahiha. Ka zo kana magana akan kusakuran larabci kuma shehin ka yayi. To tunda wannan kusakuran kowa yana yi, to me yasa ba za mu bar magana akan sa ba mu je asalin direct to the topic? Tunda gashi an kunna wanda suke ji da shi din sun yadda waliyi ne, gashi na da suna jikan annabi ne, gashi yayi kusakurai wanda ƙananu ne cikin masail na larabci, wajen da abin da zaka same su jar wa majarur ne, zaka zo ka same shi ya rubta, wanda inda za a ce an saka can ciki ne wajen matsaloli wanda suke da nauyi a ce a iya yin uzuri, amma matsala wanda ko ɗan ibtida'iyya yi su abin kunya ne. Baka yi magana akan wannan ba.
To, masha Allah.
To saboda haka ni magana nake ya kamata yawa abin da ya kamata duk wa'annan masail na maganar larabci inda za a daina su shine zai kawo natija.
Mu je kan topic. Eh, na.
Sosai. Na'am.
A'a, kar a daina su.
Tunda kowa yana yi, duk wanda ka duba littafin shi yana yi, duk wanda ka duba karatun shi yana yi.
Ka gane Malam Asadu, kar a daina su. Yanzu shi a nan wajen, shi a nan wajen ba ƙarya yayi ba.
Eh.
Fassara na kawo a wancan satin ya ce ba daidai ba ne, a ina aka faɗa haka. Na zo kuma na kawo maganan Malam Ɗahiru Bauchi ga inda aka fassara haka.
Yawwa.
Da ya zo da ya ce yana karɓan gyara, ya yadda cewa kuskuren fassara i Malam Ɗahiru Bauchi yana kan gaskiya, ya yadda ya karɓi gyaran?
Bai yadda ba, bai yadda ba. Shine abin da nake so in je dama na biyu, wanda daga cikin maganar renin hankali ne.
Na'am.
Gaskiya wannan abin yana ƙara bayyana ko su suwaye. To magana kuma na abin da ya shafi a topic, kowa ya riga kowa zai zama alƙalin kansa.
Na'am.
Kowa zai zama alƙalin kansa. Tunda dai abin da aka janyo akai an ce ka kare ko ka kawo dalili akai ka kasa kawowa. Ka ce wai kana so wai hiri mala ya zauna da kai, awa za a zauna da kai. Guda nawa kake da za a zauna da kai? Ai kaga wannan matsala ce wanda yake akwai reni a ciki da kuma cin mutunci da maganganu.
Ba da ma shaka sai sa don Allah mu je kan topic, mu je kan topic, ya haƙuri.
Eh, to wayannan maganganun gaskiya shine abin da nake so a in ja hankali akai da sauransu.
Eh.
To amma mu har yanzu muna nan muna bin bashi wannan magana da aka jawo da Shehu Ibrahim Inyass na maganan kun faya kun ɗin nan. Cikin wannan baitu muna bin bashin ya kamata a zo ƙara mana jawabi.
Ya zo yana so zai raina wa mutane hankali.
Shin eh
Yadda wancan satin na fassara baiti ya ce ba daidai ne ba. Sannan bai kawo wani malami da ya ce wannan fassarar tawa ba daidai ba ne. Ga daidai fahimtar sai kawo wancan satin. Yanzu ma na kawo baiti haka yake zo ya so ya ce a'a ba daidai ba ne. Ga daidai nan kuma babu dalili.
Shaka haƙuri minti ɗaya don Allah, shaka haƙuri minti ɗaya don Allah, don Annabi.
to
Masu kiran messenger, ku daina kiran messenger don Allah.
wannan
Kuna ɓata mana program don Allah, don Annabi. Masu kira ga namban da muka saka, ga namba ɗaya. Ya kuma mutum za mu ta kiran messenger, don Allah mu daina kiran messenger. Kuna bani problem. Bismillah shek, bismillah.
yauwa, to magana ta da ƙarshe ita
Ka gane sarki?
Na'am.
ce dai batun maganan abubuwa na abin da ya shafi shiga shaksiya, dama ita ce magana nake so magana a kai.
Sosai.
Gaskiya sarki zaki, ina ba da shawara kan duk mutumin da yake taɓa tafsiya, musamman wannan matsala ya fi faruwa ta ɓangaren su.
Wallahi tallahi, wallahi ban ji daɗin haka ba, ya kamata mu daina ko wane ne wanga.
Ya fi faruwa ta ɓangaren su. Mu daina taɓa shaksiya tunda matsala ce ta karatu, matsala ta karatu in dai muka duba sha'anin.
Wallahi mu daina taba shaksiyan juna. Wannan magana na saba yi.